المنتجبين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sanar kan cewa insha Allah a yau da safe, kafin a gabatar da jawabin rufe mu'tamar, malam zai gana da 'yan uwa na musamman domin ya zama cewa an taujihantar da mu dangane da ainihin abin da ya kamata mu fahimta na harka a wannan nahiya, musamman kuma a wannan yanki namu. Kamar yadda na san baya can na yi bayanin cewa kusan ba a fahimci, da yawa ba su fahimci menene saƙon da su malam suke ɗauke da shi. Kuma alhamdulillahi, malam Allah ya kawo shi, kuma za mu ji daga bakinsa dangane da abin da ya shafi ainihin wannan saƙo, musamman ma ga 'yan uwa na wannan gari da ma wannan yanki gabaki ɗaya. Shi yasa aka keɓe wannan lokaci domin ya zama cewa an gabatar da wannan jawabi. Insha Allah ba zan ɗauki tsawon lokaci ba, saboda daga nan ana ƙarewa 'yan uwa za su yi sauri su koma, saboda ya zama cewa an gabatar da jawabi insha Allah.
اللهم صلى الله على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afuwan, ya kamata a ce kamar akalla 10 mun fara, muna son ya zama an tashi kuma an je rufe mu'tamar. Kuma ban so ya zama an tsawaita magana ba, saboda kina su ɗauka mutanen da za a tara za su zama kalilan ne, wannan ɗakin ya kamata ya wadace su. Amma akwai mutane da yawa, har ma wasu na masallaci, wasu na can waje. To dai idan mutum ya lura jiya, a misalan an yi magana a wajen wa'azi. Maganan da aka yi da kowa da kowa, don amfanin kowa da kowa. Mun san akwai masu zuwa, ba zuwa wani zuwa cikin na farko, kuma ya ji ana masa wa'azi amatan ake ga dukkan al'umma musulmi. To kuma akwai wanda za mu yanzu na khasatan ga wanda suka halarci mu'tamar. Wannan kuma wani khasatan ne ga waɗansu ba'adin 'yan uwa mun ɗauka musamman, khususan ma na dai na nan mutanen nan Lafiya, kwana lafiya. A dangane da ita harka, inda ta bambanta da sauran da'awoyi akan fikira ne. Fikira salima wadda ta dace da koyarwan wannan manzo da za a iya ɗabbaka shi a wannan lokaci namu. To kuma ita ma kanta fikira tana samun ci gaba. Tana samun ci gaba. Don haka ne ma wasu a rashin gane ma'anan ci gaban fikira suka ɗauka an canza ne. Kamar shekaru kamar 20 da suka wuce, akwai waɗanda suka ɓalle, suka yi tafiyansu, suka ce wai an canza. Amma abin da muka fahimta ba canzawa aka yi ba, an ci gaba. Akwai bambanci tsakanin canji da ci gaba. Akwai waɗansu abubuwa da suke ake ce masu tabbatattu. Akwai wasu abubuwa da ake ce masu masu canzawa. Akwai su a fiqh, akwai abin da ake ce ma sabit da mutagayyir. Sabit tabbatacce, mutagayyir mai cancanzawa. Sabit shine wanda a kowane lokaci shi ba yana karɓar maslaha ba, ba a ɗora shi akan maslaha ba. Kamar wajibcin sallah biyar, yana nan sallah biyar a kowane zamani, a kowane lokaci, kuma bai ɗoru akan ko maslaha zai sa a yi sallar ko a fasa. Amma akwai abin da yake canzawa, yana ɗaukar lokaci don ya ɗora akan maslaha, kamar jihadi. Shi jihadi wajibi ne, kamar yadda sallah take, amma wani lokaci shi jihadi yana iya zama ma haram idan yinsa bai dace da maslaha ba. Wani lokaci kuma ya zama makaruhi, wani lokaci ya zama halas, wani lokaci ya zama mustahabi, wani lokaci ya zama wajibi, wani lokaci kuma ya zama fardu aini akan wani, wani lokaci ya zama na kifaya. To ita ko a samu salawat ba haka ba ne. Akwai wani lokaci farali ne kawai, ba wani kace nace. To wannan ko dalili jihadi La'akari da lokaci da muhalli, saboda haka zai iya canzawa. Don haka fikira tana da wannan. Fikira ita mutagayyira ce, tana da mura'at ɗin yanayi. In aka sami yanayin mutane da suke, kalaman da za a yi masu da yadda za a ɗauko su daga abin da suka sani zuwa abin da ba su sani ba, zai zama mataki-mataki. Har ba in ainihin aka kai su ga wani matakin da su ba su kai ba, fahimtar su bai idrakin wannan ba, to mai yiwuwa a fitine su, ya zama kawai maimakon su fahimta su sai su ce kawai abin da ake ba haka ba ne. Amma idan ka ɗauki mutum mataki-mataki, kuma za mu ga wannan akwai shi a yadda Allah ta'ala ya tarbiyyantar da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi, yadda har addinin nan ya kammala. Ba a saukar da komai da komai gaba ɗaya ba, sai aka fara magana kan wani abu a Makka. Aka fara kawai ana magana kan ainihin su san cewa Allah ɗaya shi kuma kawai cancanci bauta, kuma akwai ranar lahira, kuma su da cewa shi wannan manzon Allah ne, da daidai gwargwadon misassalan da za a ba su su ɗauka. Yayin da suka karɓi wannan, sannan waɗansu abubuwa suka fara zuwa. Za mu ga kenan a ce ashe tun da abin yana ɗaukar mataki-mataki wajen koyar da shi, haka ma ko da wani lokaci ne za a koyar da mutane. Ko da kamar yadda aka ce manzo Allah ya tura Mu'az bin Jabal zuwa Yaman, ya ce ya ga masa matakan kira, ka fara kiran su ga la ilaha illallah, an samu ka ce to Allah ya wajabta masa sallah, an samu ka ce kaza, har hawa mataki mataki, sai an yi wannan ake wannan, sai an yi wannan ake wannan. Wanda in aka tsallake wani matakin aka je ga wani, maimakon a fahimta zai haifar da wani abu. To fikira tana samun tatawur, ma'ana ci gaba ce fikira kai kan development. Wani lokaci kuna cikin wani abu, za ku ga cewa yanzu kamar ko kun gaggawansa ko kun ba lokacinsa ba, ko kuma akwai wani abu wanda yake aula da shi. An fahimta? To na san, amma wannan ba yana nufin ita fikira ɗin sai ta zama ta bambanta daga nan wurin zuwa can ba. Abinda muka fahimta, tun da yake yanzu zamani ne na hanyoyin sadarwa da kuma hanyar sajjala abubuwa, ba irin da ba ne da yake sai dai a kama hanya a tafi. A da can sai a kama hanya a tafi da raƙumi misali, ko da doki. Kamar zamanin shi Usman da ya sa rasa'il ɗin Shehu suka yawaita, saboda in yi magana akan rubuta ne, ko kuma in yi ka rubuta kamar yan shafuffuka, za ka shafuffuka ne kaɗan, ba su wuce biyu zuwa uku ba. A ce wannan risala ɗin Shehu ne game da kaza, to kowane sai ta kwafa, sai a ta rarrabawa ana karanta. To har ya zo yanzu mu a wurinmu, yanzu hanyar sufuri ɗinmu ya yi sauƙi, ana hawa mota mai gudu. Har ma in muna wuce wani muna wuce kai, mafi mata an cewa yadda su na farko suka keketa wayannan wani hanyoyin da doki da ƙafa, amma kuma sai mu ga tafi ne yayi ne guda wanda su za a kwana 10 zuwa 10 akan wannan. Har wala kuma yanzu hanyar naɗan magana ya zo na ainihin a naɗe shi a faifai. A faifan ma an cancanza, tun ana irin wasu kaset ɗin, amma ya zama tsohon yayi, masu gonan kaset ɗin su aje sun rasa yadda za su yi da shi. Yanzu gashi kuma ana naɗa a flash, har ma hanyar sadarwa tun ana wayar da za a dinga jujjuyawa haka, har ma yanzu ga kowa ma da waya a aljihu. To kuma har ga kuma su inda mutum intanet ɗin nan, ga kuma su da sannu ma insha Allah za a sami kanawat na talabishin da kuma ma gidan rediyo. Saboda haka ainihin yanzu hanyar sadarwa sassauƙan abu ne. In an ainihin har aka bar mutum a baya, da can na san muka riƙa magana da 'yan uwa, kamar 'yan uwa, in ba da misali, 'yan uwa na Yawuri, mun riƙa magana da su, su ba kamar ya sai abubuwa ba a ganin su, su kamar sun ɗan shiga lungu ne shekarun baya, ba yanzu ba, yanzu kam komai da komai ana yi su. To har sai ya zama mutum ya sai ga cewa an bar su a baya ta a fikira ce so ya kamata ta a su riƙa fitowa ne. Don kana zaune a wuri, kai ke a wani wuri, sai a tafi a barka. To haka Sun yi sauƙi, hanya ce na sanin abubuwa. Ba wai ai bai kamata a zama a wani area an bar mutane a baya a fikira, ya zama su ana maganan wani abu, su suna maganan wani abu. Abin da muka fahimta daga irin yanzu, tun da yake yanzu ko kana magana wani yana iya sa ko kan waya ya ɗauki maganan ka, ko kuma ma a ɗauka da kamara a naɗa. Yanzu nan da nan ba ainihin wani abu ne ɓoye ba, in aka ce ka ce ka yanzu nan, in ma ka ce kai baka ce ba, yana ba kam da yawa ba. Nikan ji waɗansu zantuttuka dangane da waɗansu mutane, har ma ina fuskance su da cewa an ce kun ce kaza, zan ce su ba su ce ba, alhali kuma ya a sajjale, amma sai ce to shi ke akalla da ya san cewa an kawo man saƙon cewa ya ce, amma ni na san ya ce, amma ba zan ce mishi ka ce kaza, sai ce na ce an ce ma wai ka ce kaza, ya wallahi kare ake mu za su zo shi yana kai da kurabe. To ka gani shi kansa da ya san na sani ke, amma ba zan ce masa na gani a bidiyo ba. Wanda kaga za ku shi ke, zan ce masa to shi daga zai fara tunanin don ba ya shafi wani asibitin ba, ya shafi mutane da dama gaskiya. In lafiya ɗin ne ba. Ina magana dangane da yadda yakan zama kenan, duk da muna da experience da yawa, muna da cikin shekaru kusan 30 da yan kai, mun ɗan wuce wasu marhaloli daban-daban. Akwai lokacin da ko kun riga kun san matsalan yan tawaye wanda ya zo ya wuce, wanda su shi ma akan fikira ne, wanda su suka ce an canza, kuma sun ta ƙoƙari na dasa irin tasu da'awar. Kusan kowa yana ta ƙoƙarin ya dasa irin tasa da'awar ne a inda yake. Kuma har ma sukan ce wato ai aka yi to ana sane ba a yi ma mutum komai ba, kuma an san yana cewa kaza. Alal misali, akwai wani wanda har ma akan kawo mashi rahoto ne a ce an ga hoton Imam Khomeini, ba ma Imam suke ce mashi, sunan suke kira ƙasa, a ce a zo a ce kafin ma an ga hoton Khomeini a gidan wani, ce a ce a yako, sai a aika da dakaru kawai su ɓallo shi. Kuma na sani, amma ya zama zai zo mu gaisa, har wasu ka ce wato ake mutum ainihin an san ga abin da yake, amma ana gaisawa da shi, ana taka kaman ba san abin ma da yake wuce. Kowa da irin nasa style. Muka tafi a haka har ya zuwa lokacin da lokaci ya yi, shi da kansa ya gaba, an huta. Ko ba ba? To kaga ainihin, amma ba haka muka so ba. Mun so ainihin shi akan kansa ya gano kuskurensa ne ya zama daidai. Amma dai ta kowane hali dai, ko menene da lokacinsa. Har wasu suna ganin kamar style ɗin shi ne kawai a confronting mutum ne ɓaro-ɓaro, a ce masa kai kaza kake, saboda haka kawai sai inda ka shi to ai ba kai, mu muna gini ne ba muna rusa ba. Muna so mu gyara ne ba mu ɓata ba. Muna so mu ga abin ya tafi daidai. Da haka nan kuma ya tafi, wasu suka gyaru, wasu kuma suka tafi abin su. To amma haka nan wasu irin namu style ɗin ne na yin tafiya da haka har ya zama na aka iya fita matsalar 'yan tawaye lafiya. Da yawansu yanzu da yake an sami ci gaba, da yawansu sai dai girman kai kuma ɗan adam ya hana shi ya dawo. Amma ya yanzu ya riga ya fahimci cewa ya kuskure. Akwai wata rana da suka rubuta a jaridar, suka ce rigimar su da malam gaskiya su suke a jaridar suka rubuta. To amma dai da yawansu dai ba su ce to shi kenan sun dawo ba a yafe musu. Akwai wanda aka ce musu ka ce ai shi maganganun da ya ne marasa daɗi, yana jin kunyan ya dawo. To shi kenan ya rage masa dai ko ma menene ne, amma dai ba haka muka so. Tunda mun san mutane sun da yawan su, mu ba mu shakkun ikhlasin su, amma mun ga sun fito. Ba muna shakkan suna da ikhlasi ba, suna da ikhlasin su, amma sai suka fito kansu, ba mu so su fito ba. Amma kuma na san cewa ba yadda za a yi su ce mu ne muka fitine su. Bil ahas ba za su ce ni na fitini wani ba. Sai dai shi ne dai duk yan ƙoƙarin da aka yi ya yarda dai ya fito, amma ba mu fitine shi. Mun yi ƙoƙari yan yawon mu ga cewa an sa shi a hanya, shi ne dai ya tafi. To, na daɗe ina jin rahoto dangane da al'amarin Lafiya. Lafiya, particularly nan garin Lafiya, da yadda ainihin harka ke gudana da irin fikiran da ake ci daidai gwargwado. Har ma ainihin mun zo nan wani shekaru kuma ya kai 10 yanzu kenan. Yawa, to har muka ci mun lura da wasu abubuwa da yawan mutane suna da sha'awar shauƙin abubuwan da ake, Amma fahimtarsu da inda aka kai kalilan, duk da shauƙinsu sosai, amma dai fahimtarsu da inda aka kai kalilan ne. Kuma bai kamata ya zama haka nan, musamman a wannan lokaci na sadarwa da kuma sufuri, wanda ya sufuri bai sauƙaƙa ba a Najeriya, hanyoyi ma sun daɗa lalacewa, amma sadarwa dai ya yi sauƙi, hanyoyin sadarwa ya yi sauƙi. Bai kamata ya zama haka nan ba. To amma dai mun ga wannan abin ya daɗe yana ci gaba. Wani concept, ban san ko wannan kalmar ina faɗa da Ingilishi za gane ba, wani concept da ya tsiro a nan kuma ya girma shine na cewa Allah ya tada wani, ya ba shi shugabanci a nan area, shi ne Allah ya tada ya ba shi. To wannan concept ne, ba wanda zai manta nan wannan, saboda magana ce ana yin ta kamar da na ce muku, ana kuma sajjala ta. To wannan fikira din ba mu santa ba sam. Hatta Imam Khomeini ba mun yi claiming cewa Allah ya tada shi ne ya bashi. Nasa akwai wasu masu concept ɗin izini ma, har suka irin kamar mabota sufaye sukan ce ba suna da concept ɗin izini, sukan ta tambaya akwai izini ne, don su ainihin inda mutum ba yana da izini ba sai an ba shi izini, sai ya claiming cewa ainihin ko ya ga manzo Allah mafarki, ko ma ya gan shi ya katsata ya ce shi kai kaza, na baka izini ka kira zuwa wani area kaza. Suna da wannan concept ɗin a tsakanin su na izini. In ka ce izini, ga mabota sufaye sun san ma'anar izini, sai a ce ya sami izini. Kuma za ka ga yawan su za su magana sukan ce tabbatar da wannan su sun sami izini. Saboda haka amma da wannan suka tambayar, to an sami izini ne, wato su a wurin su. To mu ba mu san a nan, mu san concept ɗin izini ba. Abinda muka sani shi Allah ta'ala ya aiko manzanni, ya cika su da cikamakin su, shugaban su Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya yi masa wahayi kamar yadda Allah ta ake cewa ma kana yana cewa Allah ta'ala baya magana da ma kana la an yukallima ahadan illa min wara'i hijabin aw yursila rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha. Ba yiwuwa Allah ta'ala ya magana da mutum kai tsaye, sai dai wahayi ko kuma aiko manzo da sako. Ma'anar manzo a nan mala'ika da sako, ya mishi wahayin abin da ya so ya masa wahayi. Wato Allah ta'ala yakan zaɓi manzansa a cikin mutane ya magana da shi ta bayan shamaki kai tsaye, kamar yadda cewa kallama Allah Musa taklima, ko kuma wani amma min wara'i hijab ke, ko kuma ya aiko manzo mala'ika ke ya zo ya gaya wa shi wannan manzon da mutum, shi kuma manzo ya isar da mutane. To haka nan shi wannan manzo shi ne Allah ya aiko da sako, kuma Allah ya shaida da cewa a bi shi. Shi kuma wannan manzon shi daga shi ba wani manzo har ya zuwa ranar kiyama, shi ne na ƙarshe. Don haka shi kuma ya yi wasiya da umarni daga wajen Allah ta'ala cewa bayan shi ga wanda za a yi. Inda abin da ya bambanta mana wasu akan wannan, idan su ba su yi tirafi haka, sun ce ya tafi ba wasiya. Yanzu amma hankalin mutane ya koma kan cewa hankali ba zai da cewa manzo ya tafi ba wasiya, saboda kowa kuma shine na ƙarshe. Idan ya tafi ba wasiya, ya shafe saƙon da aka turo shi, ya ce ya kawo ƙarshe ke. Yi wasiya kuma ya ce waɗannan ausiya ɗin nasu su 12, ɗaya bayan ɗaya su za a bi ila yau kiyama. Har idan kai ka ce babu wasiya, kamar ka yi ta'ilin kitamar risala, kamar ka ce ba shi ne manzo na ƙarshe, ana buƙatar shi kuma waɗannan ausiya ɗin sun daga zamani, kowane zamani akwai guda ɗaya, babu biyu a lokaci guda. Ko da an same su da rai, to ɗaya ne imam, ɗaya kuma yana jira sai lokacin wucewa wannan imam ɗin, sannan yi wasiya ga wani imam.
Limamin bayan har ya zuwa na ƙarshen su shine sahibul asr wa zaman, Allah ya gaggauta bayyanarsa. Wannan lokacin sa shine sultanin asr. To yanzu shi wannan sultanin asr ya kasance duk lokacin da ya hau imama ɗinsa ya riƙa magana da mutane ke bantattun mutanensa har ya zuwa lokacin da ya shiga ƙaramin gaiba, yana magana da mabiyansa ta hanyar jakadunsa na musamman har mutum huɗu. Bayan jakada na huɗu ce daga nan ba za a sake samun jakada ba sai lokacin da Allah ya izini da bayyanansa. To a yanzu a rashinsa da rashin wakilinsa khas, shi yana da wakilai am wanda ba shi ya naɗa. An ɗauki wannan daga sanannen hadisin nan na Imam Jafar Sadiq ne da yake cewa in man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsi hafizan dini muti'an li amri mai mukhalifan li hawa falil awami an yuqallidu. Saboda haka aka fuskanci su wanda suka cancanci a yi taklidi da su, su suke zama wakilai ami. Da samu ce musu wakilai ami domin ba imam ne hasatan ya ce su wakilce shi. Sun kai wani miƙdari ne na ilimi da takawa da suka zama suna wakiltansa a madadinsa ba da umarni daga wajensa. To shi kuma ta bayan shamaki yana kula da al'amarin wa'yan. Kuma muna da hujjoji da yawa kan cewa lallai shi imam ajjallahu farajahu shi yake gudanar da abubuwa. Domin ainihin wani abu ba za a rasa shi face ya yi irshadin waɗannan wakilai akan shirya mutane aka ba ta ko su ga wani ya musu bayani ba daidai su ga ba daidai su ga shi da su yana gaya musu, amma daidai da irshadin imam akan tafiyar da al'amura. Wannan kun ga muna da concept ɗin wakala. Shi wakili ami na imam, wakili ami shi kuma yakan aje wakilai. An ce kai wakilin mujtahidi ne, wakilin mujtahidi ne. Kaga ainihin wannan bai ta zuwa ka koma ga mujtahidi ke. To akwai concept ɗin wakala tare da wakala ama da ma ta mujtahidi, akwai kuma wakala ɗin shi mujtahidi. Ko ba lura ba? To wannan concept ɗin akwai shi tare da na wakilci, amma babu concept ɗin an tada wani. Ba mu san inda aka samu cewa an tada wani, Allah ne ya tada wani ya ba shi shugabanci a wannan area. Ganin cewa wannan abu ya riga ya kanta, sai muka ga cewa lalle ya kamata a kawar da wannan tunanin tukun. Sai mutane sun kawo hankalinsu sun san cewa wakilci ne ba tayarwa ba ne. Matukan za mu zauna a wani ana mutane suna da tunanin wani ne Allah ya tayar. To kai lalle ka ga da wata ƴar mushkila wata rana. Kaga idan tun da Allah ya tada mutum ya ba shi shugabancin wani area, idan baka bi shi ba, wa ka ƙi bi? Yawa, wanda ya tada shi. Amma idan wakilin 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 imam ne, yawa idan ka saba wakilin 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 imam, kaga sarsara za a kai ƙaramin wakili ne, shi kuma matsakaicin wakili. Idan matsakaicin wakili ya aji ya sa ƙaramin wakili, to sai wani bai bi ƙaramin wakilin ba, ya saba ma wane ne? Matsakaicin wakili. To kaga ba sai mu ce ma ba za mu ce ya saba ma imam ajjallahu farajahu nan take, saboda tana iya saba ma wakilin ma ya zama ba saba ma imam, tunda tana iya shi wakilin tunda wakala yake yana iya ya kuskure ai ko tunda ba masumi ba ne. To shi ne, to sai ce to wannan akwai lokacin na kawo magana nan, ina ji shi ma da tsoho bai ma san magana. A wani lokaci muna zaune da bani yan uwa a karatu mu, sai ce ga fa ni abin da ya yi tawatur nake ji daga lafiya. Sai ce ma lallai shi bai san haka ba. Shi malam da tsoho bai san wannan. Sai ce to amma ni ina ji wannan ya bi, tunda kuma mutane ana iya sajjara, ana jin maganganu da irin wannan cewa lalle ana Abin ya yawa, sai nan muke magana cewa ya kamata mataki a kawar da wannan concept, ba za mu bai shi grow. To shi ne mana da tsoho ya zo nan ya tada yan wayo musu wasu bayani, har ya aje wasu wanda za su yi abubuwa. To sai aka kan sami kasan wani bayanin nan, suka ce su ba su ma yarda, har ma ko takarda da wasu suka rubuto, ba zuwa gare ni bane, ya yi ko a cikin ne suka raba, amma dai an bani kofi. A sama an rubuta "Ba mu yarda da abin da Malam Adamu Tsoho Jos ke yi a Lafiya ba." To har sun ce ni ko wannan al'amarin da ba haka aka yi ba, da ya fi man kan da kamata ya yi a ce mun zo ne muna ƙaran Malam Adamu Tsoho ya zo garinmu, muna zaune lafiya a Lafiya, yana neman ya kawo rashin zama lafiya. To da haka aka to da sun ce wannan ne, sai saurara to me ya ƙara ba ma, sai aka ce ba mu yarda ba. Kai ka ce abin wato su mutane ne suke da dama su ce sun yarda da abu ko ba su yarda ba. Saboda haka wannan ba su yarda ba. Na san ko da mu yan APC ne ko PDP ɗaya da yanzu ana yin shan APC. Ka san yan siyasa na akwai su da hargido ko to ko su suka tsara constitution, ka gane, suka ta rikici har su yi ɓangarori, amma sai a ce a ma wurin mutum a jam'iyya ɗin a ce ya saba constitution, da akan je kotu don ta fassara constitution da aka rubuta. To ko su za su ga cewa idan abin a turo wani ne wani abu, to sai dai su ce za su kai shiga daga gani, su ce to ko abin da yi da izini yi. To da haka na aka ce mana wannan malamin tsoho yanzu ya zo ya yi katsalandan ne a Lafiya, alhali shi ba mutumin Lafiya ba ne, ko kuwa an turo shi? To da sai in ga magana ta yi man ma'ana. To da sai in ce muku eh, lalle mun tattauna ne, shi ma bai san maganan ba, amma ni ne tushen magana. Saboda haka in wani hadisi ne, lalle ne zauna hadisi samu. Amma ina nufin gyara ne, ba barna ba. Ina son ya zama an fahimci cewa akwai wakala, kuma fikira ya zama ta tafi bai bai ɗaya. To ba mu nufin fitinan wani, ba kuma muna faɗa da wani. Muna fatan duk insha Allah duk mu tafi a jirgi guda, da tattara mu gaba ɗayan mu ya miƙa muka ceton Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba rigima ake da wani ba, ba kuma faɗa da wani mutum ake. Ana ƙoƙari ne a mutane su tsoro a kan sahihiyar fikira, kar ya zama an ƙyale an wani wuri ya nufi wani wuri illa iyaka. To na san kuma ba nan ne aka fara, an yi a wurare daban-daban. Kuma in ba ma za ku rasa sanin cewa ko waɗansu 'yan uwa daban-daban waɗanda da can sun yi amiran da'irori, amma mun ga wasu dalilai, saboda wasu dalilai mun canza musu wuraren aiki ko wani dalili haka ne, mun yi musu da dama, kuma ana harka da su, ana nan ana harka da su. Ba sai na kira sunan ce muku kun ga wani, ai kun san dashi ne amir din da'ira kaza. Al misali, kun san Malam Muhammad Kabir Alkanawi, da shi ne a Kano, har lokacin da na tura Malam Turi, sai mai tarin ya tara mai musu ya ce to dama ce shi Malam Turi shi ya turo ne, to yanzu gashi shi ma an turo shi. To yanzu wa'annan ture-turen ba an dinga yi kenan har sai an tura tsarin jahiliya. To wannan kenan. Shi kenan Malam Kabir Alkano aka ce masa ya dawo Zaria ya riƙe Fudiya. Ba an ce ba a buƙatar Malam Kabiru ne ba, a'a, shi kuma ya aminta da abin da aka bashi. An zuwa kuma kamar Malam Kasim a Sokoto, shi dacin Malam Abubakar Abdullahi, shi ma aka tura aka ce shi Malam Abubakar Abdullahi ya sauka, Malam Kasim kuma ana nan tare da Malam Abubakar Abdullahi. Ire-iren su suna da yawa a harka. Ba yana nufin amiranci ne harka ba, yana nufin mukami ne harka. An fahimta me ya harka? Rike mukami. Kowa yana da mukami ne anan? Duk kowane gurin ba mukami ne? Ba mukami ne harka. Mukami amana ne aka baka. Mun ce kai Ko headmaster ko dai amana aka ba. An kai ce an ce kai ne shugaban lajinan ilimi, amana aka ba. In mun ce kai ne mai kula da asusu, amana aka ba. In muna da gonan kaji muka ce kai ne mai kula da kiwon su, amana aka ba. Ran da aka ce maka kai ba yanzu kiwon kajin nan da muke yanzu mun fasa, yanzu raguna za mu yi, kuma kai baka san kanka na rago ba, shi ke da shi a kai sai kai harkar ka ce yaushe za a samu kaza, sai kai mata kiwo. Ko ba lura ba, ba ai kai ka zama ka yi iltizami da abin da ake faɗa da abin da ake aikatawa shine harka, ba riƙe mukami ba, riƙe mukami. Riƙe mukami ko muna iya ganin mukamin da ya fi cancanta da kai mu baka. Mun yi tunanin shi Malam Muhammad Hassan za mu tura shi karatu ƙasan waje, ya je ya sha kurumin sa ya shekaru, kila ya dawo da rawani. Kun ga daidai wannan lokacin, kun ga concept ɗin ta da wani kila ya riga kauce, shi kenan sai sabon fikira. Kila ma in ya je sha karatunsa ya zo da rawani, ku ga tunani ya shi ma ku ci ƙarin ɗan abubuwa insha Allah. Saboda haka ba wani mutum ya kauda tunanin cewa ana yin rigima da wani mutum